La ilaha illallah.
أعوذ بالله من
Eh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa ma yatihim min zikirin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Waɗannan mutanen Makka, mutanen ka ya Rasulullahi, ma yatihim min zikirin, babu wani ambato na Alqur'ani da zai zo musu min ar-rahmani, daga sarki ar-rahmanu, muhdathin, abin jaddadawa sauka, illa kanu anhu mu'ridina. Qur'ani na ƙara sauka, suna ƙara kauda kai cewa ba za su yarda ba, ba za su imani ba, suna bujirewa Alqur'ani. Muhdasin Alqur'ani kadimi ne, ba fararre ba ne ba. Ma'ana muhdas shine aya ta sauka jiya sabuwa daga wajen saukarta, sun ji sun ce ba mu yarda ba, wata ta sauka ita ma haka, wata ta sauka. Muhdasin aya na sake jaddada sauka, suna ƙara da sun ce eh mun yarda da to wannan, to wata ce ba mu yarda ba. To kaga akwai imanin kenan, akwai da wata ma. A'a, duk wata aya ta sauka kamar haka ake cewa, sai sun wuce kan wannan kau da kan, ba su yarda da ita ba, ba su imani ba. Shi kau da kai, abin da ake cewa irabi a larabci, kau da kai ma'anarsa guda biyu ce. Akwai kau da kai kalban wa kaliban, to ita ce ta kafirai wannan. Kau da kai kalban wa kaliban, sun kau da kai a zuci, ba kau da kai haka ba. Zuciyar ta ce ba mu yadda ba, to kuma aikin ma ba a gan shi a fili ba. To kaga zahiri da baɗini sun kau da kai, wannan shi ne ake cewa. To wannan duk wanda ya yi Qur'ani, wannan ai kafiri ne. A zuci bai yadda ba, kuma a zahiri bai aikata ba, ya zama kafiri. To akwai ɗaya kau da kan, shi ne shi kuma wanda a zuci an yadda amma baka aikata ba. Ka yadda wannan Allah ya faɗa, ka yadda hukuncin Allah ne, amma baka aikata ba, baka bi ba, baka yi ba. Shi kuma shi ba kau da kai kenan ba? Ko shi za a kira shi, me za a kira shi wannan to? Ka je wajen likita, baka da lafiya, likitan ƙwararre da kai ma ƙwararren ne, ka je ka wasu pharmacy ta ce a wannan abin da yake damun ka kaza da kaza da kaza ne, ya rubuta ma magani, ka karɓa, ka tashi kai shakin ɗin hannunsa, ka ce thank you, na gode, na gode. Sai ka taho kana fitowa sai ka ki yadda takardar maganin, ka ki zuwa ka je maganin. Ya sunan wannan? Abin da ya wasafa maka baka aikata ba, to wannan thank you din me ce amfanin ta? Ko an gane? To Qur'ani Allah yayi magana, ka ji ka yadda, amma ka ki aikatawa, aikace kuma baka aikata wannan abin da ka yadda da shi din ba. To irin wancan na likitan kenan. To shi ya za a kira shi shine. To wancan dai kafirci ne, ba a yadda a zuci ba, ba a aikata a zahiri ba. To wannan an yadda amma an ki aikatawa, to a nemo masa suna mana. Rafkana? Ai rafkana mutum bai san yayi ba, ya rafkana. Ha? Shi ma kau da kan ne kawai, samun shi a kau da kan wani iri. Ka kau da kan daga barin aiki da abin da ka yarda da shi. A aikace, an gane? Ka yarda za ka lahira, ka yi imani ita kai eh, amma kana cin kuɗin mutane, kana zaluntar mutane, kana cutar mutane, kai wannan, to wannan aikin irin wanda ya yarda za shi lahira kenan?
Irin aiki irin wanda zai je ya san zai tsaya gaban Allah kenan, aikin mai neman aljanna kenan. To ya abin yake? To haka abin yake. Haka Allah ya ce mutanen Makka ma ya fihi min zikirin min ar-rahmani, babu wani ambato daga sarki ar-rahmanu da zai zo musu sai sun kasance sun kau da kai daga gare shi. Mu duba wani abu a nan da Allah ya ce ambato bai zo musu ba daga, bai ce min rabbihim ba, bai ce minal ganiyi ba, bai ce minal azizi ba, sai ce minar rahmani. Ne kai ka sa akwai wani abu a wurin, ba aje wani suna ba sai sarki ar-rahmanu, daga shi wannan ambatan ya zo. To jingina cewa ambato ya zo daga ar-rahmanu, to ba abin da zai fito daga ar-rahmanu sai rahama. Ashe qur'ani rahama ne. Wannan ne ke nuna cewa alqur'ani rahama ce, aka saukowa annabin rahama. To da haka mu musulmi muna da rahama guda biyu. Ga rahama tsantsa ta zancen Allah ta alqur'ani, Allah ya jingina cewa rahama ta zo daga wurinsa, shi alqur'ani rahama ne. Ɗaya kenan. Wa aka saukarwa? Wanda aka shi ma sifanta shi da ma arsalnaka illa rahama lil alamin. Mumine mun ji daɗi, muna tsakanin ga Qur'ani a gaban mu, ga annabi a gaban mu, ga Qur'ani a bayan mu. Abin da yasa ce annabi a gaban mu, shi yake jagorancin abin da za mu tafi da shi kan alqur'anin. Rahama bayan rahama gaba. Dan haka duk wanda bai rungumi waɗannan rahamomin ba da yanda ya kamata ya taɗe. Wanda kuma Allah ya datar da shi ya rungumi rahamomin nan guda biyu da soyayya da biyayya, babu wanda ya kai shi rabo a wannan faɗin halittar ta Allah gaba ɗaya. Gaba ɗaya, na farkon da na ƙarshen fa, ba ina maganar na yamu na yanzu ba. Wanda duk ya rungumi alƙur'ani ya so shi, ya tsaya a kansa, ya rungumi annabin alƙur'ani, wannan rahamar ya shige ta, ya kutsa ta, ya rungume ta, ya same ta, to wa ya kai shi a duniya? Sai dai wanda ya kai shi ko ya fi shi, wanda ya fi shi rungumar ko karɓar rahamomin waɗannan na ƙur'ani da wannan. Haka ya kira da kyau ƴan uwa, lallai a nemi yanda zaka san ta yaya zaka rungumi alƙur'ani, ka so shi, ka bi shi, ka tsaya a kansa. Ta yaya zaka tsaya kan soyayyar annabin da aka sauka wa alƙur'ani, ka so shi, ka bi shi, ka tsaya tare da shi a cikin zuciyarka. Wannan dole bawa ya nemi wannan, a nan mafita take kyakkyawa ta lahira. Wanda yake son haka, wanda yake son alƙur'ani ya kasance ya abuce dangane da alƙur'ani, to sai ya bi waɗansu hanyoyi. Shi alƙur'ani waɗanda za su kalle shi su nemi zama mutanensa kala biyu ne, babu na uku. Ko dai wanda yake so ya zama ahalin alƙur'ani, amma shi bai san abin da alƙur'ani yake cewa ba. Duk wannan abin da za a karanta bai san me aka ce ba, in ba fassara masa aka yi ba. Shi a karan kansa bai san abin da Qur'ani yake cewa ba. To wannan ya zai ya zama mutumin Alƙur'ani? Eh, akwai mana. Na farko, lallai ya zama a kullum ɗinsa yana da wani abu da ya ajiye da zai ringa karantawa na Alƙur'ani, ko bai san fassara ba. Ko warka ɗaya ce, ka aje minti 10 ko 20 ko 15 ko 5 ma, a ce wannan a yau ka aje ta dan Alƙur'ani ce, to kana so ka zama na Alƙur'ani. Ka ji ɗaya? Na biyu, can da kake karanta wannan Alƙur'anin, ko baka san me kake cewa ba, ka halarto zancen Ubangijinka ne kake karantawa. Ka gararumo dukkan azama ta Allah, ka kalle ta a cikin zuciyarka sanda kake karanta zancen Allah din, ko baka san me yake cewa ba, shi yake magana, da shi kake tare. Wannan azamar ta zauna a zuciyarka sanda kake karanta kowane baki na Alƙur'ani, ko baka san me kake cewa ba. Ka ji ne? Ka ji biyu? Sannan abu na uku, ka kasance wanda za ka ringa neman ko da fassara aya ɗaya ce daga wurin wanda ya sani, kana sanin me Ƙur'ani ya ce, ko ɗaya ce, don kai tadabburi a cikinta. Abu na huɗu shine ka nemi halaqatul Qur'ani, inda ake karanta Alƙur'ani, ka zama kana abuta wurin. Kakka bari baka je alrammomi na tilawa, kai Allah ya sa ba tilawar, je ka ka zauna gaban su Malam Garba.
Suna karantawa suna rangaji, kai ma kana rangajin. Eh mana, kana jin daɗin ana karanta littafin Ubangijinka, kana gefe masallaci ana tilawa. To kana so ka zama mutumin Alƙur'ani. Abu na huɗu ko na biyar, zama mai kyautatawa mutanen Alƙur'ani dan san Alƙur'ani. Tunda kai Allah bai baka Ƙur'anin ba, zama mutumin mutanen Alƙur'ani. To gaskiya wanda bai san abin da yake karantawa ba, idan ya tsaya da Alƙur'ani a haka zai zama min ahalil Qur'ani. Zai ji ya ƙara san Qur'ani kuma ya tsaya da kwatanta abin da Qur'ani yake faɗa inda aka gaya masa. To wannan kenan. To wani shi na biyu shine wanda yana karanta Alƙur'ani kuma ya san abin da Allah yake cewa. To shi wannan wazifarsa in yana so ya zama cikakken ahlul Qur'ani, ya zama shi ma karanta Alƙur'ani ko mun hafizancinka dan ka haddace Qur'ani gangaren kake, kai haka kawai tunanin Qur'ani kake, in ka karanta shi zaka faɗi, zaka sauka daga cikin darajar ahlul Qur'ani. Wallahi sai kana karanta shi tilas, ko ka iya shi ka ce to ai akai na yake, to akan kai ke karanta, karantawa aka ce kai ba ta aka ka bashi akan ka kawai ba. An gane? To ka zama kana karanta Alƙur'ani yanda ya kamata ka karanta shi, musamman ma gashi kana san abin da kake ciki. Hafizi ne kai ko ba hafizi ba? Eh kenan. Sannan na biyu, ka ringa tsayawa a waɗansu wurare inda Allah yake narko yake tsawa, ka ji an maka tsawa, kai ake wa tsawa ba wani ba. Inda Allah yake cewa a taho a taho, Allah yake albushir, ka ce da kai ake, zuciyarka ta tafi. Ka dinga tadabburi cikin ayoyin Allah, kana tambayar kanka me Allah yake nufi da sadar da wannan wurin a wurina, saboda na gane me Allah fassararsa, ya ake nufi da ni. Wannan kenan. Abu na uku, ma'abucin Qur'ani da ya san Alƙur'ani ya ringa neman sauran ɗan uwansa malamai masana Qur'ani, suna munakashar Qur'ani, domin Alƙur'ani duk yanda ka kai da sanin sa, in ka haɗu da wani sai ya nuna maka baka san shi ba. Qur'ani kenan. Ba wanda zai zama cewa ba a fi shi sanin Alƙur'ani ba ta ko'ina sai wanda aka sauka wa Alƙur'ani. Allah kuwa. Duk mai tutayar shi ya san fassarar Qur'ani, shi ya san Alƙur'ani, bai haɗu da wani gwanin ba ne. Ko a karance ko a fassarance. Allah na da bayi wanda da yake kimsa musu, yake sanar da su abin da ba a sani ba. To da haka ka nemi tattaunawa da masana Alƙur'ani wanda suka san Alƙur'ani, za su daɗe ka waɗansu sirrika na cikin Alƙur'ani. Wannan shine wazifar wanda ya sani kenan. Menene abu na ƙarshe gare shi? Tsayawa ya aikata abin da Qur'ani, abin da ya sani na Alƙur'ani. To wanda ya yi haka a ɓangaren Alƙur'ani zai zama masoyin Alƙur'ani, wanda kuma ahalin Alƙur'ani, zai kuma tashi a haka a gaban Allah. Abu na biyu shine annabin Alƙur'ani, shi wanda yake so ya tsaya da tabbata a tarayya da shi, shi ma yana da hanyoyinsa. Na ɗaya, ka san waye annabin naka. Kar ka ji kawai ambatan annabi annabi ake ka tsaya a nan. Tafi sanin annabi zatan wa sifatan wa maqaman wa khuluqan. Ka san annabi a zatinsa, zatin da bai kama da wasu zatoci ba. Ka san annabi a sifarsa, sifar da babu wata sifa ba irin ta ba, in ba ita ba. Ka san annabi a makaminsa, makamin da babu wani in ba shi ba. Ka san annabi a ɗabi'o'insa wanda Allah ya girmama, wanda ba wanda aka girmama wa ɗabi'o'i kamar sa. To in baka san shi a wannan ba, to a me za ka san shi? To ka tafi ka san annabi a wannan, wanda yake son ya zauna tare da annabi, ya ji san annabi na hauhawa kamar farashi a Najeriya. A gare shi. Eh, to lallai ya nemi sanin wani. To a ina zai so zai san waɗannan? A ina? Wurin wanda suka san annabin mana. Kana sanin wani abu ba wurin wanda ya san shi ba? Ga Qur'ani nan, ga hadisai nan waɗanda su suka bayyana annabi ya yake, waye shi. To ka nemi masanin waɗannan su gaya maka, kuma ka nemi su waɗanda ka san su ma matabbata ne a soyayyar. Ka abuce su su sanar da kai annabi. Ɗaya kenan wannan. In ka gama wannan, tafiya na gaba shine ne kafin kowane alaramma ya san kafin tilawa ne.
In alaran ma yayi tilawa saboda zubewa ka lalubo ka rasa inda a ina ma kake, wurin ya zube ka rasa gaba ka rasa baya, sai ake neman kafi na tilawa da Allah zai kafa tilawar ya zama cewa ka daina mantawa. To me kafin san annabi? Abin da yake kafa so na annabi sallama abubuwa guda biyu ne. Abu na ɗaya, yawan salati ga annabi. Yawan salatin annabi kafi ne na san annabi, ba zai rabu da kai ba. Kaji amma na ce yawa ko ba yi ba, ka gane usulubin da ne da yawa, ba ɗan jefawa ba, sai da yawa. Yanda Allah yake son a yi masa zikiri ta yi ne zikiran kasira, to ku salati ga annabi shi ma da yawa, ba kaɗan ba. Annabin ne yake son haka ba, shi ne yake son kada a yi masa salati kaɗan, a yi da yawa. A ina ne? Ga hadisi nan tabbatacce wanda wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallama yake cewa ya Rasulullahi, ina addu'a, ina aiki, a cikin ayyukan da nake yi na ibada ko na addu'a, nawa zan yanka a lokacin? Misali a ce yana yin awa 3, to a cikin awa 3 wane mintuna zan ɗauka wanda wannan salati kawai zan maka? Sai annabi ce yanda ka so. Sai ya ce in sa maka kashi 1 bisa 3 bisa 4, ya ce yanda ka so. Annabi ce, sai mutum ya ce to in ƙara ya zama in sa maka kashi 2 bisa 3, ya ce yanda ka so. Yace in sa maka rabi daidai, ya ce yanda ka so. Yace to in sa maka kashi 3 bisa 4, kashi 1 ne kadai nake yin wani abun daban na addu'ar. Annabi ce yanda ka so. Yace in sa maka lokaci na gaba ɗaya sai salati gare ka, ya ce yanzu a gafarta ma zunubanka, a biya ma bukatarka. Me ya fi so kenan? Haba, alga mala. To kai salatin annabi da yawa zai tabbatar maka da san annabi. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine tsayawa kan sunnar annabin. Ne annabin yake so, ne annabin sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, ne bai umarni da shi ba, me ya hana, ka tsaya a kai. Lalibi wata sunna kullum guda ɗaya wadda baka yin ta baka ka santa, kuma ka ce zan hauki yau na hau wannan sunna kenan, ka ɗabbaka ta, gobe ne mu sabuwa. Idan za ka yi ta yin haka, wallahi da sunnar da ba za ka yi ta ba, ko an raya ta da yawa. To malam, a ce ga sanin annabi, ga yawan salatin annabi, ga tsayawa kan gwadaban annabi, ai daga kai sai tafiya, baka da wani burki sai ga annabi. Allah ya sa mu haka. Mun gode wa Allah da abin da ya azurta mu koya yake dangane da san Qur'ani da mutanen Qur'ani, da kuma san annabi, da kuma tafiya a cikin abin da annabi yake koyarwa. Allah ka shiryar da mu kan haka, ka tabbatar da mu kuma ka kare mu. Mu je malam. Na gama.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Duk da cewa Alƙur'ani ambato ne minar rahmani, rahama ne daga kuma ar-rahmani, tare da haka su mutanen Makka karkar zabu, ba wai bijirar kau da kai kawai suka yi ba, sun ma ƙaryata, ba su yadda ba. Allah ya ce fasa ya cihim anba'u, haƙiƙa da sannu labari, ai ƙarshen ma kanu bihi yastazi'una, abin da suke istihza'i da Qur'ani ce, eh kaji abin da aka ce kuma an saukar masa yau wai kaza, suna izgili ga Alƙur'ani bayan rashin yadda. Allah ya ce rabu da su ya Rasulullahi, labarin ƙarshen izgilin su sakamakon su zai zo, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da shi. Wallahi za su san labarin Alƙur'ani, me Alƙur'ani ba'da hinin, bayan wani lokaci, sai a lahira kenan wannan. Za su ga Alƙur'ani, su ga waye, su ga annabin Alƙur'ani, su ga waye, a sannan kuma sa ga su suwaye. To
ألم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Alam yarau, yanzu su larabawan Makka da suka ki amfani da hankalinsu su ce Alƙur'ani daga wurina yake, Ko kuma suka kiyarda da bani akwai ni, ko kuma akwai ni amma ba za a bauta mun ba, sun bar hankalinsu ne ba su yi duba da shi ba, suka kalli ƙasa. Ƙasa waye shimfiɗa ki? Mashimfiɗin ƙasa ne yake magana, gashi kana kanta. Ba su yi amfani da hankali ba, suka kalli ƙasa da yadda take, kam ambatna fiha, ba su yi duba ba suka ga da yawa muka tsirar da tsirrai daga cikin ƙasa, ko tsiro ne yake ɓara ƙasa ya fito. Kai mashuki in ka shuka ko ba kake gefe, ka ga ya za a yi. To wanda yake keta ƙasa ya fito da tsiro, bayan da can ita ƙasar a bushe take, a yamutsa take, ba abin da za ka sa ya fito, mu sa tsirrai, in ji Allah. Sannan ka shuka abin da za ka shuka, shi ko mu fito da shi, baka san yadda ake fito da tsiro ba. To ba su amfani da hankalin nasu ba wannan, ba suna kallon tsiro yana kya yana fitowa ba, ba su san me ke to da shi ba. Shi ne yake magana yanzu. An batuna min kulli zaujin karimi, kuma mu keta ƙasa mu fito da dukkan wani tsiro wanda yake karimi. Tsiron ma karimi ne, karamci tsiro, kaji tsiro ma akwai karimi. Eh, akwai karimin tsiro, kaga ana cewa mutum karimi, to a tsiro ma akwai karimi. Eh, shi ne karamci ne. Yanzu aka tambaye ka me karamci, aka ce wani ai karimi ne wani, to me yake yi? Eh, ita kalmar dai an santa haka, amma a fasa aikin ta to zai ga abu. Amma mafi tsoro karamci abubuwa da yawa suke haɗuwa su ba da shi. Amma mafi tsoro ruwan karamci abu guda biyu ne wanda ake iya siffanta mutum in yana da su, guda biyu ne. Na ɗaya, afuwa da rangwame. Ka yi abin da za a keta ka ko a kawai da kai, ba wannan sai karamci, ba mai wannan sai karamci. Abu na biyu wanda shi mutane suka fi shaidawa shine karamci, shine ungo ungo. To wannan shine karamci. To da aka siffanta shi tsiro da karamci a nan, wanne aka gani, wanne aka ɗauka? Wannan na ƙarshen. Allah ya ce muna fitar da zaujin, ai dangogi na tsirrai kuma masu karamci. Eh, akwai dangogin tsirrai masu karamci. Ka shuka ɗaya ya karamci ya baka mi. Ba karamci ba ne? In ka shuka masara ba ƙwaya iri ake shuka guda ɗaya ba, in ta tashi fitowa ɗaya ne yake fitowa? To an ma karamci malam. Ɗaya kenan. Sannan akwai tsiron da in ya fito ka kwashe ƙwayar ka ci, zangarniyar ka bawa dabbobi, kazansa ka yi kaza, haka karamcin kala kala ya ta baka karamci. To wa yake wannan? Allah ya ce wa yake wannan? Ba su ga me yin wannan ba? Min kulli zawjin karimi. Zaka duk wannan me yake dalala gare shi? Dalala yake yi akwai wanda yayi. Eh, idan ɗan adam ya tsayi ba aiko manzo ba ma da ya ce akwai Allah, to ko babu wannan, idan kai tsaye da hankalin da Allah ya baka kai ɗan adam, kawai wasu dalilai za su gaya maka eh akwai Allah. Irin wannan ɗin. To yanzu kai ka taɓa ganin wani abu an yi shi ko ba wani abu ne ya yi shi ba? Shi ne yake Allah yake tunatar da su, ku duba ku ga yadda tsiro yake fitowa, wai shi tsiro shi yake fito da kansa, ba shi mu muke fito da shi. Shi ne aya can cikin wannan yake cewa shin su da suke shuka, su suke fito da abin da suka shuka ko mu muke fito da shi? Allah ne yake fito da shi. Saboda haka duk dilala ce ta Allah wahidu ne shi, kawai ka yadda ka sallama masa ta ko ina kana shan duka, me yasa ba za ka sallama ba? Ko shine ai wani ke ta'ammal fi riyadil wardi wanzo ila athari ma sana'a maliku. Ka duba dukkan nau'o'i na fure da abubuwa, kaga gurbin abin da Allah ya aikata, ka yadda akwai ma'aikaci. Yanzu an san cewa telefon, waye taɓa yin telefon? Waye yin telefon? Haka kawai aka taɓa ganin an waya ta fito an ganta ba a san wanda ya yi ta ba. Ba ana tsaye da tarihin ran da aka yi waya, ga wanda ya ƙagi waya, ga wanda ya kaza. To yanzu shine ba za ku tsaya kuna kallon abu, kuna kallon rana na fitowa, kuna kallon ƙasa a shimfiɗe, kuna kallon wata, ba za ku tsaya ku ga waye Yesu ba.
Kuma da kuka rasa waye ba ku sani ba, sai ga annabi ya zo ce ni na san ko waye. Annabi ya ce na san ko waye, wanda ya yi su ya aiko ni ya ce shi ya yi su, in gaya muku. Kuma wani bai zo ya ce a kai ba shi ne ba ni na yi, babu wanda ya wannan. Sai a bawa wanda ya da'awa, tunda ba wanda ya jaye a kanta. Ba kai yake ba? Yanzu idan ka bar mutum biyu suka shiga gidanka ko uku kai suka shiga gidanka akalla, aka hira kai da su a ɗaki, da kuka taso sai ka ga agogo, sai ka ce to amma wannan ban san ko na waye ba. Sai ka fara cewa ɗanka je ka gidan wane ka ce nasa ne, aka je aka ce agogo sai ba na ba ne. Na biyun aka je aka ce naka ne, sai ce ba nawa ba ne. To sai an je na gidan na uku, tunda kafin su zo kai ka san ba agogo a ɗaki, sai da suka fita kuma ka gan shi, to na ɗaya daga cikin su ne, to biyu sun ce su uku ne, biyu sun ce ba nasu ba ne, to ai ba ka ce kawai akai gidan wane nasa ne, ko ba haka ba ne? To haka yake. Dan haka idan babu wanda ya da'awar abu, to a bawa wanda ya da'awar ma, tunda ba wanda ya ce ba nasan ba ne. To dan haka Allah shi kafin ka zo duniya nan ka zo ka tabbata akwai sama, akwai ƙasa, akwai rana, akwai wata, akwai iska. To duk ba za ka ga cewa wannan duk haka suke, dole ba akwai mai su ba. Tun ma baka gane ba an zo an gaya ma, sai ka yadda. To Allah ya ce ba su kallon haka ba.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ya ce inna fi zalika, haƙiƙa a cikin tsiro da tsirrai waɗanda da can ba su tsiro ba saboda ƙasar ba ta da ahaliya da za ta tsiro da tsirran. Allah ya ce wallahi akwai dilala akan kamala ƙuduranmu. Eh, cewa mu masu iko ne, da masu hankali za su yi da sun imani tun a sannan Allah. Amma Allah ya ce wa ma kana aksaru mu'minin, yawa yawan mutanen Annabi Muhammadu Qurayshawa da ya zo ya same su na farko, yawan su ba su zama su imani da Annabi Muhammadu ba, ba su zama su imani da Alƙur'ani ba. Sannan sai Allah ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam albishir da nasara da karfafawa da rinjaye ga makiyansa, sai ya ce
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ayyuhar rasulul karimu, ya ce wannan annabi mai girma, lahuwal aziz, wallahi shi sarki ne al-aziz, mabuwayin sarki, ai zul izzat, ma'abucin izza, al-galibul qadir, mai rinjaye da ba a rinjaye sa, mai iko akan dukkan abin da ya so. Tare da haka arrahimu bi ibadihi, mai jin kan bayinsa ne, baya kama su da gaggawa, yana barin su sanda suka saba, da ya ga dama shi ma sai ya musu abin da zai musu na hukuma, amma yana barin su ko za su tuba, ko za su dawo, ko za su aikata abin da zai zama ya shafa na baya din, musamman ma al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya zo da sifar al-aziz bayan ya ce ma kana aksaruhum mu'minina, yawan su ba su zama mu'mine ba, sai ya ce amma fa ni azizu ne, kar ku zaci rashin imanin su fin ƙarfi suka yi suka ce ba za a yi ba, a ba mu ga dama ba ne. Shi yasa ya kawo siffa ta azizu, ta izzatu. Ni fa azizu ne, ba buwaya ta suka yi ba, zaɓi na ba su kawai, in sun ga dama su yi, in sun ga dama kar su yi, saboda haka kuma suka ɗauki ba za su yi ba, muka ƙyale su, amma mu abotan buwaya ne da mun so. Kaji ba. Kuma ya gaba sai ce amma fa kuma mu masu jin ƙai ne, izzan mu bata sa mu kama karya ba, akwai jin ƙai tare da izzan mu. Kuma aka fara gabatar da azizu din akan rahimu, domin da ba a gabatar da azizu akan rahimu ba, zai yiwu a ce rahamar da Allah yake da ita saboda ba yanda zai yi ne. Baka ji wani ba wani katon barawo ya shigo gidan wani, zai kama shi, ya wani abu ya fuzge sai abu ne yake, amma da Allah ya haƙuri. Ƙato ne ga tsakani, sai ka haƙura, yake na haƙura. To kai ka san ya haƙura ne wannan gaske? Ba fun ƙarun ya zai to sai bai haƙura ba da kare na ta kansa. Amma ɓarawo ne ka haƙura, ya ce a na haƙura, na haƙura. To ai kaga haƙuri ne na bayan da za a yi. To da Allah ya ce arrahimu din, sai a zaci kawai ya zama yayi rahama ne saboda aiki, a sai ya fara gabatar da ayyuka. Akwai izza, rahamar biyo baya ta yi. Akwai yanda za a yi, domin idan akwai cikakken iko aka ce kuma an bari, to a nan ne kamala take. Ba akan ba yanda za a yi ba a ce an bari.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Wa idh nada rabbuka, mun fara shiga kissa ta farko daga cikin kissoshi da suke a nan wajen guda shida na annabawa da za mu ji. Kissa Annabi Musa Allah ya fara da ita. Allah ya ce ya annabin Allah, ga yawa al'ummarka, ka ambata lokacin da Ubangijinka ya kira Annabi Musa, da ya kira shi me ya ce? Sai anitil qaumaz zalimina, ka je wa mutanen nan azzalimai kana manzo gare su, sun zalunci kansu, sun sa wa Allah shariki. Ita ko shirka ita ce babbar zalunci, inna shirka la zulmun azimun. Da haka ka je ka ce na aiko ka. Bayan aikin da Allah ya yi, menene saƙon? Shine ka je ka ce musu saƙon Allah ga Annabi Musa shi a karan kansa akwai shi, akwai kuma saƙon Allah daga Allah zuwa ga Annabi Musa zuwa ga waɗanda zai isar da saƙon. An gane? Wane zo in aike ka, to saƙo wannan saƙo ne na kiran zan aike ka. To kaga saƙon akan ka ya riga, ai ba a ji aiken ba. Ko? To ai nan ma ai ba mu ji aiken ba. An ce dai je ka wajen azzalimai, wannan shi abin shine abin da aka faɗa. Sai Alqur'ani ba a faɗi suwaye waɗannan azzaliman ba, sai aya ta gaba za mu ji suwaye.
قوم فرعون. ألا يتقون.
Allah ya ce waɗanda suke azzaliman nan da nace ka je musu ba wasu ba ne ba, su ne mutanen annabi, mutanen Fir'auna. To idan ka je me zaka ce? Saƙon na me? Har yanzu dai ka je wa mutanen Fir'auna saƙo ne ga Annabi Musa. To in ya je me zai ce? Allah ya ce ka ce ala yattaqun, ala yattaqun. To wannan ala yattaqun malaman tafsiri suke ta jayayya, ita maganar Allah ce ko maganar Annabi Musa ce? Idan maganar Allah ce shine ka je ka ce musu ala yattaqun, ba sa ji tsoron Allah ba, kai musu tsayin tsoron Allah. Ko kuma maganar Annabi Musa ce, Allah da ya aiki Annabi Musa wajen Fir'auna, da ya aka gaya masa abin da aka gaya masa wanda mu yanzu nan ba mu ji shi ba, sai Annabi Musa ya mamaki, kai wannan mutanen ba sa ji tsoron Allah ba. A gane dukan kowanne zai iya yiwa.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Eh, to amma a wannan saƙon da muka ji, Allah da ya aiki Annabi Musa ba fa wajen Fir'auna aka ce an aike shi ba. Ko? Anitil qaumaz zalimina, sai aka ce qauma Fir'auna. Mutanen Fir'auna zaka je, wato shi ina Fir'auna? Eh, ina Fir'auna? Eh, sakonsa na nan gaba, amma yanzu na mutanen ne. Sakonsa shi ma yana nan gaba, amma yanzu su mutanen ne. Me yasa sako aka turo wa su wato mabiya ba mai bi ba? Ai mabiyan su ne matsiyatan. Eh, shi Fir'auna da an ce ma za far'anaka, wai me ya fir'auntar da me ya fir'aunantar da kai? Zai ce jama'a ta fastakhaffa qaumahu. Yanzu da ya fito yana cewa ni ne ubangijin duka, ana masa oh shi ba dariya zai bai zo ya ji, ai ba zai zama Fir'auna ba, zai zama hakan ba. Amma fastakhaffa qaumahu fa ba'u, ya rena hankalin mutanensa, yake ce musu shi Allah ne, suka bi shi kuma. To ba Fir'auna ba, duk wanda kaga ya zama mutsiyaci yana ta yanda yake so, wallahi jama'a ƙarƙashin sa su suka mai da shi haka. Wannan shine ka'ida. Duk wani wanda yake wani abu daban, a ce ai wannan shine shugaban ƴan me, to su wannan ƴan me su suka yarda da shugabancin nasa, in sun masa tawaye ba zai ba. Haka ka'idar take wannan. To shi sa sako ne wannan ga mutanen Fir'auna. To da aka gama ba Annabi Musa sako, shi kuma sai ba da shi kuma sakonsa wajen Allah. Sai kai shi kayansa, ya kai kukansa akan wannan saƙon da aka bashi. Me ya ce?
ويضيق
A'a, qala rabbi. To kaja ta qala Annabi Musa sai kai ƙara wajen ubangijinsa, yana neman ɗauki, yana bayyana gajiyawarsa da neman taimako wajen Allah, ya kaskantar da kai. Qala ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni akhafu an yukazzibu. Ya Allah, ina jin tsoron Fir'auna kar su karyata ni, saboda Annabi Musa ya san Fir'auna waye. Yoshi Shi Fir'auna baka ce ma za ka yi musu da shi ba, ya kama ka ya gille ka ya kashe ka, bare ka zo ka ce shi ba Allah ba ne ba, akwai Allah daban ba shi ba. Yace inni akhafu an yukazzibu, ina jin tsoron kar su ƙaryata ni, ya zama ba su karɓi sako ba. An ce akwai wani sarki Mamu a lokacinsa, wani kawai ya zo ya ce shi ma manzo ne na Allah, ya ƙarya ya ce ane masa wahayi. Shi kenan yasa aka kamo shi aka sa shi a kurkuku. Can a wani gari ma sai ga wani ya bulla, shi ma manzon ne, ya ce ku zo ku haɗa su. Aka zo aka haɗa da wannan manzo da wannan manzo, aka haɗa su, sai suka haɗu suka ce kai me yasa ka ce? Saboda na ce ni manzo ne. Kai manzo, kai ma manzon ne? In ji eh manzo ce. Sai aka kawo wani ce, to kai waye manzo? Ce shi na farkon sai ya ce wannan shi ma ya ce manzo ne kamar shi ce ƙarya yake, ni ban aiko kowa ba. Ko gane ba, tunda wani ya zo da martaba irin ta, to shi bari ya ƙara gaba ya zama Allah. Ka gane? Shi fa da ta yi manzon ne, da aka ce ga wani shi ma ya ce manzo, sai ya ce shi ɗayan na biyu ce ƙarya yake, ni ban aiko kowa ba. Eh to kuma wannan ayar akwai mai fahimtar ta ba fahimta daidai ba. Da Allah ya ce Fir'auna tafi mun aike ka wajen jama'a Annabi Musa wajen jama'a Fir'auna. Sai su ce Allah ya ce Fir'auna ya ce ina jin tsoro Allah kar su ƙaryata ni. Sai suke ganin kamar ya wani ɗan ja baya dangane da saƙon da kawai ya kamata kawai ya tafi. An gane ba sai ya wannan maganar ba. Kuma gashi Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Ba su san me ya faru ba, ba lamarin ba haka yake ba. Annabi Musa ya san Allah ne. Duk wanda ya san Allah ya fi tsoron sa. Wanda ya san Allah shi ya fi tsoron sa wallahi. Saboda haka ya san Allah ya aike shi an yi komai kuma sai ya sa su tsare tashi. Neman taimako yake da wannan magana ta sai dai ba wai ba za ni ba ko kuma wani gaji, a'a Allah mutanen nan dabbobi ne, sai ka sa ainihin sunanka aljabar ka karya mun su kar su karya ta ni. Neman taimako yake. To
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Ya bi sadari sai ƙara magana ta biyu, ya ce bayan ina jin tsoron kar su ƙaryata ni, kada su ƙaryata ni, ya bi kusa dari ƙirji na ya kunci, in ƙirji na ya kunci kuma ya zama wala ya tsali lisani, ba zan iya magana yanda nake so ba. An ce Annabi Musa yana da gura-gura, idan kamar ransa ya ɓaci sai maganarsa ta kasa fita daga harshensa. To ya ce ina jin tsoron kada in je su ƙaryata ni, ko ƙirji na ya kunci ya zama harshe na bai iya fitar da magana yanda ya kamata ba. To me kake so kai Annabi Musa? Yace fa arsil ila Harun. Allah so nake ka bani mataimaki a aika wa Haruna ya zo shi ma a matsayin manzo, mu tafi ni da shi wajen Fir'auna. In na je harshe na ya samu haka sai ya ci gaba da magana shi. Kamar yadda ya faɗa wa halul qudatan min lisani yafqahu qawli. To
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Ga wata maganar nan ta uku da Allah da Annabi Musa yake nema a wurin Allah, bayan ya ce ina jin tsoron kar su karyata ni, bayan ya ce ina jin tsoron kar ƙirji na ya kunci ya zama harshe na bai fita ba, sai ya ce walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Kuma sababi na uku shine waɗannan mutanen Fir'auna da ka aike ni wurin su suna da wani abu a kaina da suke nema na da shi, na kashe musu wani mutum duk da ba da gangan ba, to ni ma ina jin tsoro kada in je su ce shi kenan gashi nan ya dawo sai ɗaukan fansa, ina jin tsoron kar su kashe ni. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ihtiyati yayi akan da'awa a nan cewa ba tsoro nake kar su kashe ni ba, kada su kashe ni da'awar ta mutu. To amma in ka aike ni, dalilin da yasa nace ka haɗa ni da ɗan uwana, in ma na mutu shi sai ya ci gaba da isar da saƙon. To idan an ce Annabi Musa nan gashi da kansa ya ce walahum alayya zambun, gashi akwai zunubinsa a kaina, shi yasa nake jin tsoron kar su kashe ni. Kenan annabawa na zunubi kamar yadda ai ambata. A Walahum alayya zambun, suna da zunubi a kaina a zatansu da gangan na yi, dan kuskure ba ganganci ba ne, kuma Allah baya kamu a kansa. Shi kuma ba tafiya ya kashe mutumin ba, ya nufi kashe shi. Faɗa ake yi kamar yadda za mu je can a gaba. Faɗa ake da wani mutumin Annabi Musa da kuma mutumin Fir'auna. Da ya zo zai rabo, sai mutumin ya tai kanan hanci, Annabi Musa ya ɗan zungure shi kamar gafara nan, sai ya faɗi a mace, dan kakkarfa ne Annabi Musa. Haka ya ce walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulu.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم.
Yake damun su, amma ya ce ku gaya mu. To kana gaya wa Allah abin da bai sani ba ne?
Ƙala.
To me ma'anar faɗar?
Wannan amsa ce kuma ta Allah. Duk Annabi Musa an gama ya faɗi kaza.
Sunkuya, durƙusa, kai waye kai?
Abu nawa ya faɗa?
Shi Allah wane ne shi?
Abu uku ya faɗa, amma amsa akan
To bawa ake so kawai yayi ƙasa yana nema a wurin mai sama.
Na ƙarshen. Cewa ina jin tsoron ka a kashe ni. Ƙala, sai Ubangiji
Kai abin da ya kamata ka yi na khudu'i da khushu'i, ka nema cewa Allah, ka san abin da nake ciki, ba ka sani ba Allah, kuma me yaye shi ban gan shi ba in ba kai ba.
da kalla da la akwai bambanci. Malaman larabci da yanzu idan na ce in ka ce ina jin tsoron ba zai abu kaza zai iya samu na, in nace la, na ce me kenan?
Allah ka yaye mun, in baka yaye mu ba Allah wai zai yaye mu? Idan kuma haka kadar Allah na haƙura,
Ba zai same ka ba. To in nace ma kalla ba shi ma ba
sai ka ga ɗauki maza maza akan ka wallahi. To ƴan uwa, magana ta gaskiya sai an tsaya an yi addu'a, kuma addu'a ta gaskiya wallahi za a fita.
shi ma sai a ga kamar ɗaya ne, sai a ga amma ba ɗaya ba ne. La ba za ta zauna a nan ba, ka ba da muhimmancin abin da kalla ta bayar.
In dai to
Idan aka ce da Allah ta yi wa Annabi Musa da ya ce ina jin tsoron ka a kashe ni, Allah ya ce masa la, ya ce masa ba za su kashe ka ba.
Allah ya ansa addu'ar kafiri ma, mushriki wanda yake cewa da Allah da kuma wani kuma yana bautawa wasu, baka ji abin da Allah yake faɗa ba ne ba?
Amsa ta yi. Tsoro kake ka a kashe ka, la, ba kisa a tare da kai, ba za a kashe ka ba.
Huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr.
To amma kalla ta ba da wannan ma'anar da ƙari.
Ku mushrikai na Makka, wannan Ubangiji shine yake tafiyar da ku a sarari a cikin kogi, hatta idza kuntum fil fulki, har lokacin da kuka zama kuna cikin jirgin ruwa, wajaraina bihim birihin tayyibatin, jirgin ruwa na tafiya ana bushe-bushe, iska mai daɗi na tsararawa, wa farihu biha, suna farin ciki da wannan tafiya, ana shaye-shaye.
Ita kalla tana zuwa dan amsar abin da aka nufa da kuma tsawa. Kamar Allah ya ce masa kalla, ba za su kashe ka, bar wannan tunanin ma. La ko babu wannan ƙarin akai. Tunanin za a kashe ka ma bari, in aka kashe ka ni na aiko ka, to ni ina nake kuma
Ja'at harihun asifun, sai ga muka turo wata guguwa mai ƙarfin tsiya mai wujijjiga jirgi, wa ja'ahumul mawju min kulli makan.
ni na aike ka, an kashe ka, to ya abin yake? Ba irada ta ce ka isar da saƙon ba, to baka isar ba an kashe ka, to kuma me?
Sama iska ta taso, ƙasa igiyar ruwa ta taso.
Kalla, bar wannan magana.
Wa zannu annahum uhita bihim, ay tayaqqanu an suka tabbatar da an kewaye da su ba mafita.
Eh, fadhhaba, da kai da annabi Haruna ku tafi, anta wa akuka, da kai da ɗan uwan naka an tafi in haɗa ku da shi, na haɗa ku da shi, na bashi manzanci, ku tafi tare da shi, ku tafi da ayoyi na.
Me suka yi? Da awullaha mukhlisina. Mushriki ne ba wannan, ba mushrikai ne ake magana.
Ana nufin a nan mu'ujizoji na, ku tafi da mu'ujizoji na.
Da suka ga ba mafita, da awullaha suka koma suna kiran Allah, ba gunki ba fa Allah.
In kuka tafi ba kisa kake jin tsoro ba ko me? To inna ma'akum mustami, inna mu inji Allah, ma'akum tare da ku.
Su fa a ƙasa gunki suke bauta, amma yanzu a ruwa sun san akwai Allah da to Allah suka kuma riko, Allah ka fidda mu. Har suke cewa la inan jaitana min hazihi lanakunanna min ash-shakirina.
To ai su biyu ne, ba ma'akuma larabcin ne sai in irin su malam ne ba. Allah ya ce ma'akum, shi da Annabi Musa da Haruna da wata rinjina ta Allah da ba sa gani,
Idan ka tsere da mu Allah za mu gode. Allah ce falamma anjahu idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq.
ko kuwa da shi Annabi Musa da Haruna da Fir'auna da jama'arsa, lamirin su ne wannan.
Mun kai Allah ya ce mun tsere da su din. To mushriki fa aka ce an tsere da shi, baya bautawa Allah amma ya fuskanci Allah da gaske inji Allah.
Inna ma'akum mustami'una, muna jin abin da kuka ce, muna ji abin da suka ce, muna ji.
Dan ba ta yi suna roƙona kawai ba, ta yi suna roƙona da ikhlasi, suna kallo na ni kadai, ni ne mai yi.
A wani wurin kuma aka ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani.
Allah ce sai muka tsere da su. To kai ya ba za a tsere da kai? Kai baka san kai waye ba ne ma kai.
Ko ina abin da aka ajiye akwai munasibi na abin. Nan za a je a yi niƙashi ne da Fir'auna kamar yadda za mu ji da Fir'auna da Musa, za a je a yi kace na ce.
Al'umma Annabi Yunus fa azabar sun ganta balbalinta gata, suka koma ga Allah gaba ɗaya.
To shi kace na ce abin da yake banta da shi su ji.
Allah ce muka karɓa, muka tsere da su, muka dakatar da azaba. Kai fa al'umma Annabi Muhammad ne fa kai, fiyayyen al'umma ne fa kai, al'umma fiyayyen manzo ne fa kai.
To akwai kuma inda aiki zai zo bayan an yi kace na ce, kuma za a fara gwabzawa a nan kuma sai gani
Ka ce ka doshi Allah kana nema ya ce ba zai maka ba, yayi a waɗanda ba su kai ka ba.
inda gwabzawa ba magana ba ce. To can asma'u wa ara, ina ji ina gani in an magana, in sun zo maka da wani abu kuma gani nan a bayyane yake a wurina, ina gani.
Yan uwa, to magana ta gaskiya, waɗannan abubuwan guda huɗu,
To a nan sai aka faɗi saboda kawai saboda ta baki za a yi.
da komawa ga Allah da gaske a cikin aiki na gari, da yarda da abin da Allah ya yi, ga ka yarda da ya jarrabe ka, ka yarda daga wajensa take, ba kai ka maka ba, ka koma.
Ina ku tafi, ina jin abin da kuke faɗa, ina jin abin da kuke faɗa, kuma ka gani kuma yadda zai Allah ya ba Annabi Musa fika ƙarfi dai. To me ya faru?
Abu na uku shine menene? Haƙuri. A'a, ba haƙuri ba ne. Ka dinga, in Allah ya baka, ka dinga bayarwa.
Kawai ku tafi, ina tare da ku.
Abu na huɗu shine ka doshi Allah da addu'a na neman ya tsare ka ya baka.
Fa idza kana Allahu ma'aka faman alayka, wa idza kana Allahu alayka faman ma'aka.
To in kai waɗannan abubuwan, Ai ba sai ka haɗa hudun ba.
Idan Allah na tare da kai sai kuma wa in kowa baya tare da kai.
Daga na ɗayan za ka fara ganin inda za ka makomar abin da ka yi ɗin.
In Allah baya tare da kai sai wa in kowa na tare da kai sai me? Ba abin da wani zai amfana maka in Allah baya tare da idan kuma Allah na tare da kai ba abin da wani zai iya maka.
Bare ka haɗa hudun ka fita, shi zan ce muku in wanda ya riƙe wannan ya fita ba zai fita ba. To wataƙila bawa ya ce na koma ga Allah, ina tsaye kan abin da ya kamata, na haƙura, gashi ina bayarwa kuma daidai gwargwadon abin da nake da shi, kuma gashi kullum dare bana bacci ina addu'a ya bani ya bani, na yanzu ban samu ba.
Kuma Allah tara Allah ma'ak wa turkil kulla wa hadir tama'ak fa idza a'daka man yamna'uhu thumma man yu'tihi idza ma mana'ak la tu'ammil lisiwahu abadan inna ma yazquka man qad zara'ak. Kuma Allah kawai bawa daina wahala da zagaye zagaye gaba tare da Allah da sha'ani ka gaba ɗaya.
Ba ana haka ba?
Tara Allah ma'ak, ka ga irin tarayya Allah aka cikin sha'anin naka, ka ga yanda Allah wa tarkil kulla duk wani dabaru wane zai yi wane ba zai yi wane zai kulla wa tarkil kulla kwashe igiyoyi ne na banza ka je ba da su.
To kakkai wa Allah mummunan zato. Shi nake kakkai wa Allah mummunan zato. Abinda duk ya faɗan nan hakan yake.
Wa hadir sama duk wani tsammanin mai iya yiwuwa daga wani abu hadir ka shaidin ka da shi.
Kana ji fa yi rantsuwar cewa in kai aikin nan nagari wallahi sai ya baka rayuwa kyakkyawa. To abin da zaka ce in kai haka, ka ce to Allah kai kake da ilimin sani na ban da ilimin saninka,
Kada ka zaci wani zai iya baka. Idan bai baka ba Allah wa isa ya baka? Idan kuma ya baka wa ya isa ya hana ka?
me kake nufi da hakan? Amma ko me kake nufi na san alheri ne gare ni.
Sai ki la tu'ammil lisiwahu abadan.
A haka ɗin
Zare ifince feɗa zuciyarka ka fitar da duk wani ƙudire-ƙudire na wanda yake sa maka akwai wani mai fitar da shi.
abin da na nema kayi ban san taya ka yi shi ba ne dai. Kai Allah kyakkyawan zato,
Inna ma ya fi ka man qad zara'ak.
bai zai faranta maka rai ba a ce wannan haƙurin da kai Allah yana kallon kayi duk abin da ya kamata kai kuma yayi alƙawari duka, ya zama ranar alƙiyama ya ce zo ka ganni,
Wanda ya shuka ka shi ke baka ruwa, mai shuka shi ke baka ruwa, wa ya halicce ka shi ne mai azurta ka. Haka ƴan uwa, wallahi wannan shine imani.
sakamakon ka da abin da kai a duniya zo ka ganni, sakamakon abin da kai a duniya je ka zauna tare da manzo na ne maka masauki a can.
Idan ɗan adam annabi Musa ne fa da ya zama yanda ya zama a wurin Allah, shi kuma Allah ya zama yanda ya zama a wurin za ku ji yanda ya faru.
To za ka tuna wani ba a baka wani abu ba?
Fir'auna duk jabbarancinsa, annabi Musa shi kadai ne mumini lokacin da ya je gaban Fir'auna.
Bawa baya faɗuwa wallahi in dai Allah ya dosa ba zai faɗi ba wallahi, kuma ya kaddara haka.
Zaka ji kuma yanda aka yi. Saboda me? Saboda yana tare da Allah.
Da haka ɗan uwa ya kamata a nemi sanin wasu abubuwa.
Zaka ji yanda wanda shi yake tare da Allah tsada gare shi.
Rashin sanin yanda Allah yake da ƙa'idoji da sunnonin nan nasa shi ke sa bawa ya zauna a kulle.
Allah kuwa tsadar tsiya gare shi ba zai siyu ba. Eh, in kuma ka bar Allah, alƙur'an ka fi komai arha.
Amma ko bayin Allah ka ji tarihinsu yanda suke, ai ya kamata su baka sanyi a ranka ka gane sunnar Allah yanda take.
Gara ɓasa ke kowa kwasa shi zai.
Tun daga kan sahabban manzon Allah suna tare fa da annabin Allah, amma ka duba jarrabobi daban-daban daban irin waɗanda aka yi wa wasu tun da kansa har zuwa kan tabi, har zuwa kan abin nan malamai masu waɗanda aka san su mashi.
Eh, na Allah tsada gare shi. Wallahi kana son ka ji fushin Allah, taɓa na Allah. Eh, alhamdulillah. To mu je malam.
Yanzu akwai wani bawan Allah, rufe maganar da ita, sananne ne ma'abucin zuhudu daga cikin tabi'ai, malamansa sahabban manzon Allah ne, shi kuma mashahuri ne wajen yada sunnar annabi da hadisan manzon Allah sallama da da'irori na ilimi.
Fatiha Fir'auna ka karanta? Fatiha Fir'auna. Ka je kai da ɗan uwanka Haruna ku je wa Fir'auna. Allah ya umarce shi ku je wa Fir'auna nan da ya ce ana rabbukumul Fir'auna nan da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Fir'auna da yake cewa ban san wani Ubangiji ba in ba ni ba a doron ƙasa a nan gaba ɗaya Ubangiji ba ku da ba ni.
Wani yake ba da labari kamar yadda ya zo a cikin Asiqat na Ibn Hibban, ya ce na taho daga wani gefen kogi sai na ga wata ‘yar haima,
Fir'auna da yake cewa wato ban ga ina wani Ubangiji wanda shi ya cancanta a yi masa bauta in ba ni ba.
sai na ji motsi ana magana, sai na raba, sai na ji ana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka Allah, mamakin girmanka, mamakin irin ni'ima wadda kai mun, wadda harshe na ba zai iya faɗar ta ba bare ya godiya gare ta.
Shi yake faɗa haka. Allah ki fita wajensa. Idan kun je kula sai da shi inna rasulu rabbil alamin. Ni manzo ne na ubangijin ta. Inna ba a ce rasula ba, za ka ce inna rasulu saboda me?
Yace sai in ce to bari in je in ga wannan bawan Allah ya ji wannan, in ga wace ni'ima ce.
Me yasa?
Yace na doso na shigo rumfar, sai na ga bawan Allah ne da ba shi da ƙafa, hannayensa babu, kunnensa yayi nauyi wurin ji baya gani.
Saboda idan annabi Musa zai faɗi saƙo, saƙon wa zai faɗa? Idan Haruna zai faɗa shi kuma me? To ashe saƙon ɗaya ne. Shi sa sai aka danƙwala manzancin guda ɗaya ne. Mu manzo ne na rabbul alamin da mu da ni da Musa gaba ɗaya magana ɗaya ce.
Sai na dinga ce to salamu alaikum, ce alaikum salam, bawan Allah na ji abin da kake faɗa na addu'a, wace ni'ima ce kai ko wannan kake cewa ta gagara ma ka yi godiya,
Inna rasulu rabbul alamin. Kamar Fir'aunan ya ce to eh ya ji wannan. To menene abin da shi matsalubu rabbul alamin shi rabbul alamin da kuka ce manzanninsa ne, me ya saƙonsa, me yake so?
ni kuma na ga halin da kake ciki. Ya kalle shi ya murmushi, ya ce wallahi da sama za ta faɗo min, ƙasa ta rikita ni, ta ƙasa da ni, inda ya bar min wannan harshen da nake zikiri ina jin daɗi ina ambatansa, wallahi ni'ima ce da ban san da abin da zan iya biyan sa ba.
Sai aka ce ne annabi ma'ana ba wa bari in gaya ma wannan marmunin saƙon risala, abin da saƙon ya ƙunsa aka aiko Annabi Musa da Fir'auna, ba ta aka yi yanzu dai ba ta aka yi imani ko kuma bar cewa kai ne Allah ba.
Ta'ala. Abdullahi sunansa ke mai ba da labarin, ya ce sai na ce ya halinka, me kake ja, me halinka a nan ne da kake ce nan yaro na ne, ina da yaro shi ne ya ajiye ni a nan, shi yake tarata ya kawo min abinci, abin sha ina nema in ya samu ya kawo min.
A'a, kawai Annabi Musa Allah na sa yi mun kawai sakan mana bani Isra'ila daga barin su ne maka bauta.
Banu Isra'ila ka bani su kawai A nufin ma'ana bani Isra'ila wannan shi ne abin da muke so kawai ka ba mu.
Zai tafi ya nemo ya samu ya kawo min. Shi ke taimako na. Da Allah ma yanzu yau kwana 3 ban gan shi. Don Allah ka taya ni neman sa, baya wuce daidai wancan tudun yashin da gefen can wurin ya karkarar da ake zuwa can wurin.
To kaga da'awar Fir'auna akan shi Ubangiji ne ta ƙare.
Don Allah in zaka taimake ni ka nemo in ji labarinsa ya yake.
To Ubangiji ana zo a ce masa ga yanda zai yi.
Sai ce babu laifi.
Ana zo a ce ai tun a nan an fara sauka kawai ba mu bani Isra'ila.
Abdullahi ya fito ya ce ban yi tafiya mai nisa ba sai na fara ganin hannu ne gaba na ga kai ne gaba na wace zaki ya kace cala yaron.
To Allah za ka gaya wa haka jama'a da rijiya. Ai tun a nan shi ba Allah ba ne. Wannan saƙon na farko ya zama kusa gare shi.
Kaji Allah, shi wannan yaron mai kama masa abincin an turo zaki ya kashe shi.
Yayin da Fir'auna ya ji wannan magana, sai Fir'auna ya kalli Annabi Musa ya ce, a
Allah malam ba kukan jin rashin godiya Allah ma kuke ba.
wannan magana ba Musa nan ba ne ba wanda ya zo nan gida tun yana ƙarami, muka tsene shi, muka yi kaza, muka yi kaza, shi ne har yau yake ganin wai ma ni zai ba wa umarni cewa in saki wani, kuma har yake cewa akwai wani rabbul alamin sai ya aiko shi ba ni ba.
Mutumin nan ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan koma in ga wannan bawan Allah da yake haka. Ya taho ya rasa yadda zai sai ya ce alhamdulillah, sai ya turo da Annabi Ayuba. Sai ya zo sai ya fara ce masa, ya ce ya labari?
Me ya ce?
Sai ya ce da farko da Allah son tambaye ka san labarin Annabi Ayuba?
Nje
Ka san Allah ya jarabe shi a dukiyarsa kaf, sai da zama ba mai dukiya bai da kodari, Allah ya karɓe kuma ya haƙura. Ya ce haka aka.
kala sai ya ce da shi, a'a, in ji Fir'auna, alam nurabbika fina wali kai Annabi Musa, kai ba kai ne ka tashi nan kana ƙarami ba, walidan wanda aka yaye shi, ana yaye ka aka kawo ka nan.
Ya ce ka san yana da ‘ya'ya gaba ɗaya, sai da ya rasa ‘ya'yansa duka gaba ɗaya. Ya ce haka aka. Ya ce ka san lafiyar jikinsa sai da ya zama ko ina ba lafiya. Sai ya ce haka aka.
Ba kai abin da ake cewa sa walidi saboda bai daɗe wanda ya zama qurbul wiladati, ba a daɗe da haihuwarsa ba.
Ya ce to kai ma ka nemi lada wurin Allah, ɗanka kaji abin da ya faru.
To kai da ba a daɗe da haihuwarka ba, ka zo nan kana ɗan jariri, aka girma a nan wurinmu, a cikin gidanmu, wala bisa fina, kuma ka zauna a cikinmu min umrika sinina, daga shekaru masu yawa kana zaune.
Ya ce alhamdulillah da na san ƙarshen wannan yaron sai ya zama haka, sai ya zama shahada ce. Na san ya tafi nemo min abinci ne wannan ya same shi. Allahumma arhamhu, ya dinga addu'a.
An ce Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya zauna da ya taso, hatta duk wani abin amfani na Fir'auna da shi Annabi Musa yake amfani, har ya girma ma yana sa wasu abubuwa nasa.
Yana cikin haka sai wani lumfashi mai buga buga kirjinsa, ya haka sai ya mutu. An karɓi ran ɗan, an zo an karɓi ran uban.
To duk a nan wurin gaba ɗaya haka ka taso a hannunmu, mu muka riƙe ka.
Ya ce sai na rasa yadda zan yi, ce ni dai ba zan iya ɗaukarsa ba, kuma gashi in na bar shi nan dabbobi za su cinye shi.
Kamar yana cewa to yanzu za ka kabalci misalin da muka yi maka da wannan butulci da za ka yi mana, butulci za ka zo ka yi mun kace kuma ni ina Allah nan kace ba Allah ba.
Ya ce ina cikin haka sai na ji ɗan maganganun mutane, waɗansu mutum huɗu, ina duba in dubo daga bukkar sai na ga mutum huɗu sai suka taho.
To amma fa wannan hujjar da Fir'auna ya bayar tun a nan ta nuna kuma inda da mai hankali a cikin mabiyansa sun gane ya sako daga Allah taka,
Suka zo sai na gaya musu halin da ake ciki, na tare su sai suka shigo. Suna shigowa suka gaishe abinci, sai aka yaye fuskarsa, sai suka ce inna lillahi wa inna ilaihi haza shaykhuna, a shehunmu ne wannan, Abu Kilaba ne.
sun gane ba zai zama Allah ba. A kake cewa kare ni yaro
Wa an Abi Kilaba da kake faɗa cikin hadisi shine mai wannan.
ya taso, kai kana Allah baka san zai taso ya zo ma ya ma wannan ba.
Malamin Auza'i ne, malamin Qatada ne, malamin Yahya ibn Kasir ne, malaman duniya na hadisi, wannan malamin su ne.
Ko saboda Allah ai a nan kaga ilmu ya tafi, ba rabbu ba ilmu kuwa.
Haba da Allah,
Au baka san shine, baka san dai da ai da tun ana kace ai da ma na san zaka je ka dawo.
Allah bai babbayinsa na gari ba, sai kai da kullun sabo kake kuma kake masa wannan kukan, kuma ya bar maka lafiya, ya bar maka kaza, ya bar maka kaza, ya bar maka kaza, baka godewa.
Ko eh ina shirye da kai ka zo ka dawo, abin da zaka yi kenan tun yana ai kai ɗin nan da muka yi kai ne kuma yau ka zo mana haka, abu mamaki shi ma yake gani.
To a godewa Allah kuma a dogara ga Allah ƴan uwa, a nemi fata kuma wurin Allah.
Sannan sai Fir'auna ya ci gaba da magana, bai tsaya wa bayan wannan, ya ce ni
Idan Allah ya bayar a gode, in bai bayar ba a gode. Wannan shine saƙona ga kaina da kuma al'umma.
wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma a'a kai ba kai ne wanda ka zo gidan nan ka aikata wannan aikin da ka aikata na kashe mana mutum ba, wa anta minal kafirina, kuma ka zama daga cikin kafiran mu.
Yanzu ƙarfe nawa? To ai ko aya biyu dai sai a taɓa. Bismillah.
To da ya imani ne
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Annabi Musa, ya zan billahi ya imani da annabi, bari a ce to yanzu ka kafirce mana ne, dama can kafirin ne au ya kafirce maka, a kafirce ne yake a wurin in haka ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To amma shi ma a Fir'aunan ba kafirci ne ke nufi, kamar anta minal jahilina, ai kafirci butulci kenan, kalmar kufuru butulci rufe abu, shi ta ake cewa manomi kafiri
طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
mai binne abu a ƙasa a lugar larabci fa. Amma sai manomi ka ace mala ya ce manoma kafirai ne, ai ka san yanzu yanzu nan za ga an yanko daidai nan wurin a ce manomi kafiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wallahi talla Allah ya kiyaye mu. Eh, bari in ƙara maimaitawa, manomi kafiri lugar larabci duk wanda yake binne abu sunansa kafiri.
اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا.
Yawwa, wanda ya ji an sa wancan sai ni ma sai ya samu wannan.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Eh, saboda haka ya ce wa fa'alta fa'ala takallati fa'alta wa anta min al-kafirin, fa'ala fa'ala wa fa'alatun
حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da mala ya ja sunanta suratul Shu'ara, ita ce sura ta 26 a jerin Mushafi Usmani, ita ce ta 46 a jerin sauka da Allah yake saukar da surori.
limarratin kajalsa wa fi'latun li hay'atin kajilsa, haka Ibnu Malik To ɗaya kai mana laifi, eh, fa'ala takallati fa'ala, ka kashe mana mutum ɗaya, kuma yau ka zo mun ka tafi muna ta neman ka, kuma yau kai ka zo kuma bayan wancan kisan kuma ka zo da butulci, ba zai maimakon ka zo da neman ai maka afuwa.
Ta sauka kafin suratul Namli kuma bayan suratul Waqi'a a wajen tsarin sauka. Kuma adadin ayoyinta shine 227. Sannan Makkiya ce.
An kira ta da sunan Suratu Shu'ara saboda wani ba'arin wannan sunan da yake cikinta.
Sai kuma ka zo da butulci. Wannan duk magana ce ta Fir'auna da Annabi Musa da yake gaya to yare ne ya yi kaza ya yi kaza, amma ga abin da ya To shi ka'ida yadda take shi ne duk masu hankali ke renon yara, wannan ya bayu cewa mutum bai san wa yake rena ba.
Jumhur sun ce gaba ɗayan wannan surar Makkiya ce, ba wani abin da yake na madani. Amma Abdullahi dan Abbas da Qatada sun ce a ayoyi guda huɗu waɗannan su madaniyai ne, ‘yan Madina ne, daga wa shu'ara yattaba'uhumul gawun wannan zuwa har aya 4 na ƙarshen surar dukkaninsu su a Madina suka sauka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
‘Ya'yanka in tagwaye ne ma kana renon su baka san suwa kake reno ba, wata ɗaya gungurmin waliyi
Allah ya ce ɗasimi. Wannan sura ta fara da haka, amma abin da ake cewa irin waɗannan wurare shine sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
ɗaya kuma akasin baka san abin da Allah ya yi. Uba dangane da ‘ya'ya kawai suna hannunsa ne, abin da ya sani na shi zai gyara su ya yi, amma ba wannan ne gyaran shi ne mai mai da su yadda zai mai da mai mai da su yadda zai yi mai da su Allah.
Allah shi ya san me yake nufi da wannan, domin wannan wani sirri ne ɓoyayye na Allah a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Imam Abubakar Siddiq yake faɗa, inna likulli kitabin sirran wa sirrul Qur'ani fil muqatta'at. Kowane littafi yana da sirri irin nasa sirrin. Yana daga cikin sirrin Alƙur'ani waɗannan kalmomin.
Shi ne mawaƙi yake cewa ila izalam tusadiq banika inayata faqad kazaba raji wa khabar mu'ammalu fa Musa alladhi rabbahu Jibril kafirun, Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursalu.
Fasarar su a ce Allah ne ya sani, wannan shi yafi. Domin akwai abubuwa guda uku da malamai suke faɗa akan waɗannan
In dai inaya ta Allah bata zo kan abu ba, to baka da wani dabara.
kalmomin da surori suke farawa da su.
Gashi annabi Musan da Jibrilu ya ne, Musan da Jibrilu ya rena shi kafiri ya zama Musa Samiri.
Wasu su ce wannan kamar yadda na faɗa, Allah kai ka san me kake nufi da wannan, ba mu sani ba. Wasu su ce a'a, ba a sani ba tafsilin, amma an sani ijmalan, an san dan abin da suka zo, sun zo dan gajiyarwa ne,
Ba haka Allah ya kira shi Musa Samiri ba, to Jibrilu ne ya rene shi a ɗaki, shi ya zo ya zama kafiri kuma sunansa Musa.
amma ba a san me ma'ana ba, amma dan an san da abin da suka zo.
Shi ko Musan da kafirin ya rene shi shi ko mursali ne.
Wasu kuma su ce an san ma me suke nufi.
Banda ina ya Allah ya za a yi haka?
Waɗannan abubuwan guda uku su ne malamai suke ta kai kawo a kansu akan irin waɗannan harufa.
To ne annabi Musa ya bawa Fir'auna amsa da shi bayan gori da Fir'auna ya masa, kai ne ka zo nan, kai ne muka yi wa kaza muka yi kaza.
Dasimi a cikin Alƙur'ani guda uku ta zo, shi sa ake cewa ɗawasimi, kamar yadda hemim hemim guda bakwai ce a cikin Alƙur'ani, ita ake ce mata kuma hawamim.
Kala Annabi Musa ya ce,
Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka waɗannan ayoyi ya Rasulullahi ayatul kitabi, ayoyi ne na Alƙur'ani.
kala sai annabi Musa ya ce fa'altuha, i na ji na kashe rai, amma fa'altuha na kashe wannan ran ne a lokacin wa ana min balina, ay min adamin ilmi, adamin ilmi, ni ban san mutuwa zai ba, san ba sani na yi da zungura za a mutu.
Wannan idafar min mai tafsiri ya ce bi ma'ana min ayatin min alkitabi, ayoyi ne muke karanta maka su ya Rasulullahi daga littafin Allah shine Alqur'ani almubini, ay almuzhiri haqqi min albatil, haqqa min albatil, mai bayyana gaskiya akan duk mai son ya ga gaskiya barara, ɗauki Qur'ani ka ga gaskiya yanda take.
Ba na yin zungura, ban yi zungura dan a mutu ba, don haka hankali na ba haka ya nufa ba.
Duk mai son ya ga ƙarya a tsugune ya ɗauki Qur'ani ya ware masa, ya bayyana masa ƙarya ƙarya ce.
To kaga yana wa annabi Fir'auna amsa ke cewa me kisa to kuskure ne, ko kai ma hakan na iya faruwa gare ka, baka nufa abu ba abin ya faru a haka.
Ba wai ƙaryar ita ƙarya da kake ganinta, kai an taɓa ganin ƙarya ne?
Ko kuma ana mina balina a wannan lokacin ni ba annabi ba ne,
To ita gaskiya ka taɓa ganinta? Ita ba a ganinta sai mai ita.
don haka ba zunubi sunansa wannan ba.
Haka ƙaryar ma ko?
Ɗabi'a da abubuwa shi ke suna in an zo ana faɗa na raba ya ƙi rabuwa, to zan maki kuma.
Ita wani abu a tsugunna gashi kamar wayan na a ce wannan shine ƙarya. Akwai shi? To babu.
Amma a wannan lokacin ni ba annabi ba ne da ake mun wahayi.
Daka idan kana so ka san mai gaskiya kenan, dubi Alƙur'ani.
Zaka to kafin annabta sun sai to kafin annabta suna zunubi annaba ne.
Mai ƙarya, dubi Alƙur'ani. Alƙur'ani mai bayyana ƙarya ne da gaskiya.
A'a,
Ko shi Alƙur'anin a karan kansa shine bayyananne ɗin, tsarinsa a bayyane yake, abubuwan tarbiyyarsa a bayyane take, mai son ya bi hanya ta Allah a bayyane take cikin Alƙur'ani, Allah ya bayyana.
ba haka ba ne. Haka shi yasa ma'ana mafi kyau a nan mina balina ina cikin marashin sanin cewa zai mutu da zungura. Shi ko ba a riko da abin da ya zama na kuskure, ba shi aka nufa ba.
Mai son ya bi hanya ta manzon Allah, ya so annabi ya girmama shi, a bayyane yake Alƙur'ani.
Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana.
Haka ba abin da kake nema ka samu a addini in ba sai a bayyane ba, sai a bayyane yake Alƙur'ani.
To
Abin da baka samu ba baka nema ba.
kaga ai da a ce yanzu annabi Musa wannan zungurar da yayi yayi ta ne da gangan har ya tafi, ba daga nan ne ya tafi Madayana ba wajen annabi Shu'aibu.
Sai Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Wannan aya wato sura ta ayata ta uku ɗin nan ta zo da wani abin da ake faɗa ake cewa wato
Da ya je wajen annabi Shu'aibu duk ba ya kwashe ya ga annabi Shu'aibu abin da ya faru ba. Ai da annabin Allah annabi Shu'aibu a nan ko annabi Musa shi ba annabi ba ne, sai annabi Shu'aibu ya ce kai kuskure, abin da kai kuskure, amma sai ya ce la takhaf najawta min al-qawmi zalimin.
kallon tausayi daga babba zuwa na ƙasa. Wannan abin da Allah ya doshi annabi la'allaka din kafin annabi ne a wajen.
Su ne azzaliman, ka tsira zaman ka a nan baka da tsoro, ba laifi annabi Musa ya zo da shi.
Yanda yalla kai ya Rasulullahi bakhi'un nafsaka, zaka kashe kanka ne Allah ya kunu mu'minina, dan mutanen Makka ba su zama mu'minai ba.
To annabi Musa ya cika magana da Fir'auna ya ce fafarar.
To wannan la'anna din sai ake cewa la'alla lil ishfaqi, la'alla ce ta tausaya wa Allah ga annabi Muhammadu. Wannan shi ake nufi lallashi da tasliya ga annabi. Kamar Allah ya ce masa, haba ya annabi na, haba ya masoyina, kada ka wahalar da kanka mana dan mutanenka ba su zama sun yi imani ba, ba daga wurinka ba ne ba, daga wurina ne.
Allahu akbar. Yace da yin wannan kisan da na yi na kuskure fafarartu ne, wannan shi ya jawo da kuka neme ni kuka rasa, Wannan yasa na bar ku na tafi na bar
Domin ayar gaba da za a karanta ta, Allah haka ya faɗa. Inna sha
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
gidan na tafi Madayana lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron kar ku zo ku sadan min da wani mummunan abu, kama ni da abin da ba shi ne ba domin akubarsa.
Kada ka damu ya Rasulullahi da rashin imaninsu har ka je ka halaka ya annabin Allah, kuma a yanda aure ke ce fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illa yu'minu bi hadha alhadisi asafa.
Sannan sai ya ce to ashe wannan gudun da na yi na tafi na bakku saboda wannan mutuwa da ta faru, ashe wata ni'imar Allah ce, ashe wata rahamar Allah ce, ashe kira ne daga Allah ma ya jawo na gudu din.
A wani wurin Allah ce fala tazhab nafsuka alaihim alaihim hasarat. A wani wurin Allah ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqi.
Domin me? Fa wahaba li rabbi hukman.
A jawahalar daina yanda kake yayi mun, inji Allah.
Daga wannan tafiyar da ne na bakku ne Allah ya bani hukuman, ya bani annab.
Duk yanda kake da kiranka da ibadarka daidai ne, to me na damuwarka?
Waja'alani min al-mursalin, ba annabi kadai nake ba ma, bari ka ji ni'imar da Allah ya mini. Ina cikin manzanni, a manzannin ma ba abota girma cikin manzanni, ulul azmi min ar-rusul, domin manzanni guda biyar babu kamar su a cikin ma'aikan Allah.
Da haka rashin imaninsu ya Rasulullahi tausayin ka yayi yawa, kamar haka ake faɗa masa, tausayin ka yayi yawa akan waɗanda ba su yi imani ba har za ka shiga wani hali.
Isa duk wata halitta ta Allah kowace iri ce, ba ko wata halitta ba ta Allah ba.
Subhanallah.
To duk cikin halitta ta Allah guda biyar ba kamar su.
‘Yan uwa musamman masu wa'azi, yaya ƙarfin me mada shafa'a ku akan muminai da kuke kira zuwa gare su?
Allah bai ɗora wani akan su ba. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, sai shugabansu Annabi Muhammad.
Kun ji shugaban masu kira zuwa ga Allah yanda yake kafirai ne yake jin tausayin ba su yi imani ba, ya samu damuwa har ya shiga wani hali har ubangijinsa yake magana.
Kurun an gama girma ya gamu daga nan sai dai baya inda a halitta.
Masu wa'azi suna tausaya wa waɗanda suke wa'azi ku a wurin wa'azin, ko ku jefa musu shi suke kamar dutse, je ka yanda za ka yi.
To ya ce sai na gudu, sai na tafi, sai Allah ya bani hukunci, ya bani annabta, ya bani ilimi, ya sanya ni daga cikin manzanni.
Ko dai da annabi ake. To ku zuwa Allah, Allah ne yake gaya wa annabi magana cewa sassauta musu.
Duk wannan Annabi Musa na bawa Fir'auna labari na abin da Allah ya yi masa bayan wancan abu.
To amma mutane da ba su san Allah ba har yanzu, ba su san yadda za su bauta wa Allah ba har yanzu, amma an bar sanar da su wannan, an koma hayaniya da martani da duka da zagi duk gaba ɗaya.
To da zunubi na yi da Allah ya bani wannan? To na yana faɗan haka.
Tausaya mutane ake ko so ake halakar da su. Har ya zama in za a kamo malami to ana so a kamo a ji raddin da yayi wani malami ne,
To wannan ɓangare ɗaya na amsa Ɓangare na biyu sai ya ce eh na ji kuma kana cewa wai ba kai ne wanda muka raina a nan ba, ya taso a nan ya zama kaza.
a ji ya more shi. Ba tausayi, wannan ba tausaya wa waɗanda ake kira ba. Kaji inda tausayi yake, har Allah yana gaya wa shugaban masu tausayin bayan Allah, shugaban masu kira zuwa ga Allah.
Yace tilka wannan abin da kake faɗa na cewa kare ne ni'imatun, na tabbatar eh ni'ima ce, ni'imatun alayya, lalle ni'ima ce gare ni an abbatta bani Isra'il.
Allah ya ce in ka ce ai bacin ranka yake yi saboda wani mutane sun ƙi su gane, to kai ka kai annabin ne?
Amma bayanin wannan ni'imar ka riki bani Isra'ila ka bautar da su, wato baka bautar da ni ba, sai kake ganin a sannan ni kai min ni'ima.
Da Allah ya ce abu imaninsu a hannuna yake, da na so, Allah ya ce inna sha'a, da mun so nuna zil alaihim minas sama'i ayatan, da sai mu saukan musu da alaƙa da wato mashi'a mu ta ta'alluki da cewa su yi imani, to da sai mu saukan musu wata aya su mutanen Makka ɗin nan daga sama wadda za ta tilasta su ta matsa su dole su dawo gare mu.
An gane? A lokacin duk bani Isra'ila bayi ya bari shi Fir'auna ko? To shi Annabi Musa da ya zo a bawa ya taso, ko bayan an san banu Isra'ila ne ko a ɗa ya taso, ɗan gidan Fir'auna ma ake ce masa. To wannan ita ce ni'imar da Fir'auna yake cewa yake mun maka ni'imar alam nurabbika fina walidan wa kaza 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 kaza.
Fazal anaqu, sai wuyayensu su zama khadi'ina laha, masu ƙanƙantar da kai ga imani gare mu.
To sai Annabi Musa yake cewa eh ni'ima ce kai mun, wato saboda kaga baka bautar da ni ba amma ka bautar da bani Isra'ila.
Wannan ayar ta sa dole su imani, amma ba haka muke so ba, in ji Allah.
Wannan kamar jawabi ne na alam nurabbika fina walidan. To idan aka ce ai
Ba so muke jama'a su zo mana suna mun tilasta su su so mu ba su bi mu ba, so muke mutane su zo su suka zaɓi su bi mu.
Annabi Musa lokacin da ya zo a gidan Fir'auna, sai Fir'auna yake renon ai Fir'auna yana renon Annabi Musa ne ba a kan san ransa ba.
Kan ya Rasulullahi abin da ake ga da an so da akwai abin da za a yi dole sai sun yi. Yanzu aka ce ko wannan duniya ta mu ta waɗannan mutanen fir'aunan nuna na yanzu, a ce kowa ya tashi hannunsa na dama da kafarsa ta ya shanye, aka ce imani za ka yi kawai kawai.
An gani? An san da aka tsinto shi ai sai kawai shi ma a gama da shi. Sai matarsa ta ce a'a, a bar shi, qurrata ayni li wa laka la taqtul,
Ba da aka ga mata imani ba. Yanzu banu Isra'ila da suka zo da wata kangara za su yi Annabi Musa wani tashi karan hanci, ba Allah dutse ya ɗauka ba, wani kamar a ce dutsen dala, kuna iya daidai nan wanda in kuka zo ba wanda zai shi, aka sako shi, a ce aka ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ya za ku karɓa?
kaka kashe shi sai zama mana sanyin rai da ni da kai. To a nan daga baya Fir'auna ya ga cewa kuma ya so Annabi Musa har ya dinga masa abin da zai masa, shi ake ƙirga masa wannan ni'ima, ko yana zama a wajensa ne karha, ba yanda zai yi, eh ba yanda zai yi ne, shine amsa ta biyu ita
Ku karɓa abin da muka ba ku, in ji Allah da ƙarfi. Ba dole su karɓa ba, sun ɗaga kai sun ga dutse ne gashi nan yana daidai kansu, suna cewa a faɗowa zai yi.
ba yanda zai yi ne.
Ai Allah da ka gani shi ya bari ya ga dama ne bawa yayi yanda yake so, ba dan ya fi ƙarfin Allah ba.
Allah yana cewa ne wanda kake nema bokaye sun gaya maka mulkinka zai kubuce a hannun wani yaro da zai kaza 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 zai taso a cikin banu Isra'ila.
To kuma abin da yasa aka ba bawan, saboda an baka ifa'al da la tafa'al, in ka ga dama yi, in ka ga dama kar kai, an ban maka wannan zaɓin.
Yasa annabi Fir'auna ya bazama mutane duk wanda aka haifa in dai namiji ne a binne shi ba zunubi, yaro jariri.
To Allah so yake da kansa ka zaɓi kana son su, ka zaɓi za ka yi shi, shikenan. Kaga ba shi ya tilasta ka ba, an gane?
Idan mace ce kuma a bata, tunda an ce mace ba ita ce sanadin ba.
Da ikhtiyarinka da zaɓinka ne, kai ka zaɓe shi,
Me ringa yi? Sai Allah ya ce abin da kake gudu, wanda kake gudu kai za ka rene shi, kana so ko ba ka.
ka gama. To me amfanin ibadar da an tilasta maka? To idan tilastawa aka yi, aka ce abu ɗaya ne dama dole, to ya za ka yi dama?
Allah ya ɗauko Annabi Musa Yana jariri ya ce gashi nan, kashe shi mu gani.
Ka dole sai ka yi. Yanzu aka ce Ga wata hanya nan, iyakar ƙirjinka, iyakar tsawon faɗin hanyar.
Kai malam, gaskiya gaskiya wallahi muna zubewa
In aka tafi aka ce yi dama ko yi hagu, to ya za ka yi dama ko ka yi hagu? Yi dama ya za ka yi? Amma idan hanya ce a yalwace aka ce yi dama ko hagu, ka kaɗa nan, ka ga dama ka kaɗa nan, ko ba haka ba ne?
lamurra rashin kallon Allah irin yadda ya kamata mu kalle shi. Wallahi shi sa sai muke ta gazu da muke ta buke buke.
To so Allah ko ka ƙi bin addinin Allah, kana da zaɓi. Kaga amma inda an ce hanya ɗaya ce kawai dole so Allah, to me amfanin kimar wannan san naka da kai?
Yanzu wanda yake neman ina yake in kashe shi, yake gashi nan kashe shi. To kamar cikiya fa mutum yake, aka ce abin da kake cikiya gashi nan, ya ci abincinsa, ya ci abin shansa, ya taso gabansa, duk abin da za a yi zai har ya girma.
Ai bai da wani amfani. Ba shi rasa a ranar lahira kuwa sai ya zama mumini ba? Kai ka taɓa ganin za a samu kafiri a lahira? Babu kafiri a lahira, saboda kowa sai ya bi, saboda ya gani.
Allah ce to in ga yadda za ka kuma. Kuma ya dawo ya ce to kuma gani.
To ba haka ake yi ba, so ake yi baka ganin ba, baka kai imani na yadda kuma da kaina na zaɓa.
Eh, kuma sai ka tafi, shi ne sanadin tafiyar ta. Hakan aka yi.
A to shikenan, sai Allah ya ce to shikenan taho, kai kuma baka so na, sai ya ƙara ma gudu inda kai dama ba amfani za a yi da ibada taka.
Saboda haka Annabi Musa tilka ni'matun tamunnuha an abatta bani Isra'il, kamar yana cewa tarbiyyar da kai min ai ma to ba wata tarbiyya ba ce, ni'imar da ai ba wata ni'ima ba ce, da ba ka shiga yanka ƴaƴan ƴaƴan iyayena ba, da na zo hannunka kai haka min ni'imar ma, ba ina can gidanmu ba.
An gane? To alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Ƴan uwa, insha Allah za mu dinga zama.
Ko da bai shiga ana yana yayyankawa ba, mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi a cikin ruwa ya tafi, ai ba za a yi haka ba. To waye sanadin ya zama ma ya zo gidan? Shi Fir'auna ya ce to ka daina cewa mun kai mun kaza kaza, kai ka jawo. An gane ko? To shikenan sai Fir'auna ya gama jin wannan Annabi Musa, amma akwai abin da yake cikin hankalin Fir'auna har yanzu bai faɗe shi ba. To yanzu zai faɗe shi aya ta gaba.
قال فرعون وما رب العالمين.
Qala Fir'aun, ya ce to ɗazu na ji ka ce akwai rabbul alamin, wai shi ya aiko ka. Fir'auna sai ya ce wa ma rabbul alamin, shi rabbul alamin da kake cewa ya aiko ka ma ina nan a ce akwai wani rabbul alamina? To wa ma sai sa ma yayi tambayar wata ke nuna haƙiƙa, wanda take nuna haƙiƙa abu ko jinsinsa. Shi rabbul alamin naka da ya aiko ka wani jinsi ne shi? Shi a irin na mutane ne ko a na dabbobi ne ko a na wani abu ne? Me haƙiƙanin rabbul alamin da kake magana a kansa? Ban san rabbul alamin ba ni ba, amma kai faɗi rabbul alamin naka, duk jama'a suna jin su. To Annabi Musa ya ji wata tambaya ce wadda ba za ta amsa ba, wanda Fir'auna ya ci tunanne ne ba. Fir'auna ya fa san Allah da gangan yake fa. Eh, kakkara shi bai sani, wallahi ya sani. Me yasa da ya zo mutuwa ya lalubo Allah ya ce amantu billazi amana bihi, ya san da shi mana, ya san shi, ya san shi ba Allah ba ne, ya san ko akwai Allah. To amma sai yayi wata tambaya wadda ita wannan tambayar Annabi Musa bai da ita. Ma rabbul alamina, me haƙiƙanin Allah? Waye zai faɗa haƙiƙanin Allah? Annabi Musa zai faɗa, waye san Allah ba Allah ba? Ai ba wanda ya san haƙiƙanin Allah sai Allah. Shi ko Fir'auna a nan haƙiƙanin Allah yake so a gaya masa, ba sifar ba. Wa ma rabbul alamina? To bari mu ji amsar da Annabi Musa ya bayar.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala, Annabi Musa ya ce rabbul alamin kace ne ma? To rabbus samawati wal ard, ai huwa rabbus samawati wal ard. Rabbul alamin ba wani ba ne ba, in kana so ka san shi ba a sanin haƙiƙanin sa sai dai ne, sai dai siffofinsa. To bari in gaya maka siffofinsa. Huwa rabbus samawati wal ardi, sama da kafin a haifi ka, a haifi ubanka da uban ubanka tana nan. To kaji ubangijinta shine rabbul alamin. Wal ardi, ƙasa da kafin a haifi duk waɗannan tana nan, aka zo aka same ta kafin ka fara cewa kai ne Allah. To waye wannan da ka zo ka same ta? To shine rabbul alamin. Wa ma bainahuma, tsakiyar sama iska inda take kadawa akwai ta tun kafin a haifi iyayenka. To in baka san rabbul alamin ba, hadha huwa rabbul alamin in kuntum muqinina. In dai kuna masu iƙani, masu tabbatar da masu hankali, to ga rabbul alamin ku jama'a Tabbatar da bai ce in kunta muqinan ba, in kuntum muqinina, da ku da yawan da ya raunanar da hankulan ku mutanen Fir'auna, in dai ku muqinai ne, to ga rabbul alamin ga sifarsa yanda take. To muje.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
To Allahu akbar. Wato in kana magana wani lokaci magana da